Sunana Alhaji Auwalu mai ɗan ƙurƙura da roba kushin. Don haka ga ƙurƙurar can, ga kuma roba kushin. Yawwa, asalin tarihi na, na fara wannan kasuwanci harka ne daga kan ɗan ƙurƙura. To kuma haka A nan kasuwar Ƙofar Wambai.
A ina kenan?
To kuma daga nan Allah ya yi aikin, Allah ya ikonsa, aka gangaro muka zo muna sai da wannan kayayyaki. Ana yin takalmi ɗan irin ɗan namu na Najeriya. Takalmi haka irin wannan haka, kaga ana yin sa da wannan haka. Shi ma yawanci ana sa wannan roba a nan ƙasa. Ita kuma wannan robobi da kake ganin su, abubuwan da ake yi da su, duk iya tunanin mutum sai dai ya gani. Masu ƙanƙara suna zuwa suna sawa mamadin kwali, za su yi haka su sa buhu a ciki su zuba ƙanƙara. In Allah da in za ta kuwa sati a ciki ba abin da za ta yi. Wa'ansu za ga an ɗiba an tafi kamar Kamaru, Chadi, Nijar, Burkina Faso, duk muna ba su kaya daga nan. Allah dai na kwashe tsawon shekara 20 ina gudanar da wannan harka. Alhamdulillahi rabbil alamin, an samu nasara. Dan lokacin da na zo nan gurin a bana ina da shekara nan wannan layi na babban layi kenan na jikin kotu 'yan ayaba. A bana ina da shekara 6 da na zo nan. Lokacin da na zo nan ni kaɗai ne, ba kowa a nan gurin. Amma yanzu sanadiyar haka duk gashi mun fi mu 30 a gurin. Kowa ya zo ya karkasa kuma yana yin cinikinsa cikin kwanciyar hankali da lumana.
To, ya za ka bayyana irin ƙalubale da wannan sana'a?
Akwai ƙalubale, akwai ƙalubale na gaske. Don yanzu abin da muke siya ₦500 shekara 4 da ta wuce yanzu ya koma ₦5,000 saboda yanayin canjin rayuwa da hauhawan farashi da abubuwan da yake faruwa. Dan da in muka tafi ɗan kamfani muka ɗan je ca suke ma ga kayan nan, amma yanzu zuwa muke mu ce ina kayan mu, su ce mana babu. Akwai na nan jihar Kano, akwai na duk dai yawanci na Najeriya ne. Akwai na wanda ake yi a jihar Kano, akwai wanda ake yi a Port Harcourt, akwai wanda ake yi a Aba, akwai wanda ake yi a Lagos. Duk wanda kaga ba a neman sa to babu shi. Amma duk wanda ya zo ana marhaban da shi, ana siyan sa. Da bambanci ba ɗan ƙarami ba. Da dai gaskiya alhamdulillahi, yanzu ma alhamdulillah, amma da an fi samun gaskiya, an fi samun ciniki da gaske fiye da yanzu gaskiya. Saboda yanzu da abin da ka siya yau, gobe ba shi za ka siya ba. So saƙona ina kira ga al'umma su ƙara haƙuri da duk abin da suka tsinci kansu. Kuma muna neman ita kuma gwamnati kuma don Allah ta rinƙa sa ido tana tallafa mana akan harkokin da muke yi. Dan aƙalla ina da mutane a ƙarƙashi na aƙalla mutum 10.